Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Idan kuna biye da mu a cikin wannan tasha mai albarka, za mu kawo muku yadda ta kaya a zaman kotu na yau na shari'a tsakanin jarumi Ali Nuhu da Hannatu Bashir, wanda dai ba sai mun tuna muku dambarwar da ta faru ba tsakanin shi jarumi Ali Nuhu da kuma producer Hanan Bashir. Ku biyo mu dai don mu ji yadda ta kasance a kotu mai lamba 58 ƙarƙashin alƙali wato Justice Aminu Gabari. Ku biyo mu. Kamar yadda aka alƙawarta dama a yau, wato a yau Talata wanda ya daidai da 19 ga watan 10 shekara ta 2022. Yau ne aka zaɓi ranar da za a fara zaman ƙarar da jarumi Ali Nuhu ya shigar da Hannatu Bashir, wanda ya zarge ta da ci masa mutunci da kuma ci mai zarafi game da kiransa wato azzalumi, wanda dai a yau dai kotun ta fara sauraron ƙarar. Amma abin takaici da damuwa shine yadda ita Hannatu Bashir ɗin bata bayyana a gaban kotun ba, wanda hakan bai yi wa alƙalin kotun daɗi ba. Duk da kasancewar lauyanta ya bayyana da kuma lauyan barista Halima ta jarumi Ali Nuhu, wanda dai daga bisani lauyan Hanan ɗin ya nemi da a yi haƙuri a ba su damar yadda za su gabatar da sulhu a tsakaninsu. Wanda nan take wato dai ita ma lauyar da take kare jarumi Ali Nuhu ta ce ba wanda yake sulhu ko wani abu makamantan haka, amma dai a bar kotu ta yi abin da ya kamata. Wanda nan take alƙalin ya ce ba zai ma ce ofan kan wannan shari'a ba, zai ɗage wannan shari'a ne zuwa ranar 25 ga watan da muke ciki. Ya zama wajibi kuma dole ga ita wadda ake ƙara ta bayyana a gaban kuliyaman ta sabo, domin dai hakan shine ya kamata. Don haka ya ɗage ma ƙarar gabaki ɗaya ko kuma sauraron ƙarar daga wannan lokaci 19 ga watan 10 shekarar ta 2022 zuwa ranar 25 ga watan 10 shekarar ta 2022. Kun ga kenan kwana 6 aka ƙara a nan tsakani, wanda za a ci gaba da sauraron wannan ƙara na jarumi Ali Nuhu game da yadda ya shigar da ita Hannatu Bashir. Ga kuma wa'inda yau ne watakila suka fara ziyartar wannan tasha ko kuma suka fara karo da wannan batu, domin dai shi harkar midiya yana da matuƙar girma da faɗi. To bara mu ɗan yi ɗauraya kaɗan wanda Allah da mu tashe su su ma su san inda aka dosa. Idan ba ku manta ba, wato Hannatu Bashir tana gabatar da wani fim ɗinta wanda ta buƙaci daraktan ta Alolo ya wa jarumi Ali Nuhu magana domin dai ya samu ya shiga mata cikin fim ɗin, wanda Ali Nuhun ya saka ranar 10 ga watan 10 ta wannan shekara da muke ciki. Aka samu kuma akasi, Ali Nuhu bai cika alƙawarin ba, ya ƙara cewa ɗaga masa zuwa wani lokaci. Bayan an ɗaga masa zuwa ranar, sai tafiya ta kama Ali Nuhun ya zama cewa yana Abuja baya Kano. Daga nan ita kuma ta yi magana da daraktan ta akan cewa ya yi Ali Nuhu magana domin ya zo ya mata fim ɗinta. Sai tabbatar mata da cewa Ali Nuhu fa baya nan ya tafiya. Sai ta ce to shikenan, bara za ta ɗaga har Ali Nuhun ya dawo washe gari sai su yi. Ali Nuhu ya ce zai dawo washe garin, amma fa zai iya dawowa a gajiye kuma ba zai iya aiwatar da wannan fim ɗin a ranar ba. Don haka dai a yi haƙuri sai ya dawo tukunna ya samu hutu kafin nan ya fito filin daga. Wanda hakan ne ya fusata ita furodusar ganin cewa akan Ali Nuhu tana ta ɗaga fim ɗinta. Hakan ya sa kai tsaye ta shiga ta ɗau numbarsa ta rubuta masa saƙo, wanda ƙarshe ta ce abin da ya zalunci ne ya sa ta tana ta ɗaga fim kuma ya ƙi mata fim, kuma ɗaga fim ɗin da ta yi wannan na ƙarshe akwai matsala da damuwa. Don haka ko shi wane ne daga yau ko kyauta zai mata fim ba za ta ƙarasa shi ba. Nan take jarumi Ali Nuhu abin ya taɓa mai zuciya, ya ce da ita shin me yi mata har take gaya mai irin waɗannan kalamai, wanda dai wannan shine tushen babban al'amarin. Wannan shine turka-turkar da ta faru, kuma kamar yadda muka sanar da ku dai wannan shine abin da ya faru, amma fa daga wannan batu shine sa'insa ta ci gaba da wakana a tsakani. Yayin da Ali Nuhu ya ce to shikenan, tunda har baki da kunya, akwai matakai na doka da ake bi domin ladabtar da irin ku marasa kunya, wanda ta ce kam tana jira tana kuma sauraron shi. Hakan ya sa jarumi Ali Nuhu ya kai ta gaban kuliya wanda aka sa yau domin fara sauraron ƙara kamar yadda muka sanar da ku a yau.